Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Miftahu Zarbil, littafi na biyu, kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jafar ya yi murmushi sannan ya duba Siyatul Laura sai ce, "Abin da nake so da ke shine ki tara 'ya'yan nan naki gaba ɗaya, ki gaya musu cewa su fara shiri, za mu yaƙi su Dodo a Bulungu nan da kwana 10. Kuma ki sa a ƙera mana ragar ƙarafa mai yawa, wacce da ita ne za mu kama su a Bulungu mu rinka watsa musu wuta suna ƙonewa. Ina ganin da wannan dabara ne kaɗai za mu iya samun galaba a kansu." Wajen wannan batu sai bisa Gulzum da Siyatul Lauras suka cika da tsananin mamakin irin basirar Jafar da ya tunanin wannan hikima a cikin ƙanƙanin lokaci haka. Daga wannan rana 'ya'yan Hasiyatul Lauras suka fara ƙera ragogin ƙarfe, aka tanadi gunguma gunguman itatuwa, aka kunna gagarumar wuta, kuma sai aka yi waɗansu majajjawa na ƙarafa waɗanda za a ringa watsa wa mutanen Dodo a Bulungu ɗanyen mai da wannan wuta. Ita dai wannan wuta kullum ƙara zuba mata gunguma gunguman itatuwan ake tana ci da dare da rana. Jafar ya raba 'ya'yan Hasiyatul Lauras zuwa kaso uku. Kaso na ɗaya aikinsu shine hawa kan bishiyoyi su ɓuya. Da zarar mutanen Abulungu sun zo wucewa su je musu ragogi. Kaso na biyu aikinsu kuwa shine watsa waɗannan ɗanyen mai. Su kuwa kaso na uku aikinsu shine watsa musu wuta. Jafar ya samu wani ƙaton kulki ya baiwa Gulzum ya ce, "Sai kuma ka riƙe wannan, idan ka ga mutanen Abulungu a cikin raga waɗanda wuta bata kama ba, ka yi ta dukansu da wannan kulki, ka kashe na kashewa, ka sumar da na sumarwa." Ba tare da gaddama ba Gulzum ya karɓi kulkin yana mai murmushi, amma zuciyarsa cewa yake, "Anya kuwa shegen yaran nan ba mugunta ya shirya mana ba? Idan kuma garin dukan dodon nan sun kama ni fa, shikenan ta ta ƙare." Haka dai aka ci gaba da shirye-shirye kwanaki 10 suka cika. A rana ta 10 ne tun da yamma suka samu wurare suka ɓuya, wato suka yi lambo suna jiran ƙarasuwar su Dodo a Bulangu. Har magariba ta yi shiru ba a ji motsin komai ba. Al'amarin da ya sa su Jafar suka ƙosa kenan, domin sun matsu waɗannan abokan gaba su zo domin ganin mugun tanadin da suka yi ya isa su gama da su. Bayan an sake jima kawai sai aka ji ƙarar sawun kofatan dawakai da can nesa. Jim kaɗan kuma sai ƙarar ta yawa ta matso kusa, kuma ihun dodannin na gurnanin su ya cika dodannin kunne da kuma hayaniyar dawakansu. Ko da su Jafar suka hango yawan waɗannan dodanni sai suka firgice, ƙiris ya rage ba su tsaure da guda ba, domin sun san cewa wannan shiri da suka yi bai isa ya gama da waɗannan miyagun dodanni ba. Har Elisa da Gulzum sun yi kura za su rubuga da gudu, sai Jafar ya daka musu tsawa ya ce, "Ina za ku? To ku sani cewa idan ma kuka gudu, kun yi gudun banza, tamkar ma kun fallasa kanku ne yadda za a iya sauran hallaka ku. Kawai ku tsaya mu jira, mu jarraba iya sa'ar mu. Ai da mu mutu ragwaye bara mu mutu jarumai." A daidai wannan lokaci ne wata zuga mai yawa ta dodanni ta zo za ta gifta su. Sai masu raga suka watso ragogin a kansu. Nan take ragogin suka lulluɓe su, suka rinka faɗowa ƙasa daga kan doki. Kafin su miƙe tsaye kuwa aka rinka watso musu ɗanyen mai da wuta. Nan fa dodannin suka rinka kama da wuta, suna ci kamar karmami, suka rinka ihu da ruri mai razanarwa. Da yake Dodo a Bulungu na daga can baya sai ya ɗaga hannu, sauran dakarunsa suka tsaya cak. Shi ma ya tsaya yana mamakin wannan bakon al'amari, domin tun da yake zuwa wannan birni fiye da shekara 40 baya ba a taɓa kawo masa hari ba sai yau. Abulungu ya hanga da kyau ya ga ashe ‘'ya'yansu ne da kansu suke yi wa jama'a su wannan barna. Nan take ya bai wa mutanensa masu kwari da baka umarnin su ruga su harbo dukkanin yaran nan da ke kan bishiyoyi masu jewo raga. Nan take an kwari da bakan suka zaburi da kansu suka durfafi yara. Tun daga nesa suka fara harba kibiyoyi, sai ga yaran na faɗowa ƙasa matattu. Da yake su ma yaran suna da yawa, ba su fasa jewo ragar ba, su ma masu watso ɗanyen mai da masu watso wuta ba su fasa ba. Nan fa wuri ya ƙara hargitsewa da ihun dodanni da na yara, aka rinka gasar ɗaukar rayuka. Har yanzu Dodo a Bulungu na daga can nesa a tsaye akan doki da wasu fadawansa da kuma dubunnan dakaru suna kallon abin da ke wakana. Babu yadda mutum zai iya gane ɓangaren da suka fi mutuwa tsakanin mutanen Dodo a Bulungu da mutanen su Jafar. Wannan lokaci Gulzum ya taka muhimmiyar rawa domin ya ragargaji dodannin nan da wannan katon kulfi da ke hannunsa. Da yawa sun baƙunci lahira, wasu kuma ya yi daga-daga da sassan jikinsu, ba za su taɓa moruwa ba. Jafar kuwa yana daga cikin masu watsa dodannin ɗanyen mai, ita kuma Elisa tana cikin masu watsa wuta. Ko da Dodo a Bulungu ya fuskanci cewa babu alamar nasara ga mutanensa, sai ya fiddo da wani ƙaho ya busa. Faruwan ke da wuya, mutanen nasa da ke artabu da su Jafar suka juya da baya a guje suka koma wajen Abulungu, dan kaɗan da su alamar cewa an kashe su da yawa. Ko da Abulungu ya ga haka, sai ya kwarara ihu cikin tsananin baƙin ciki. Daga can ya ɗago kai ya duba sauran dakarun nasu da ke baibaye da shi. Ya ce, "Ya kuma ya ƙara abin dogaro na, ku yi sani cewa haƙiƙa yau Wasiyatul Lauras ta shirya mana mugun nufi na ƙarar da mu, amma duk da yadda aka yi ta samu taimakon wasu baƙin halittun, domin ba ta da basirar shirya wannan hikima. Abin da nake so da ku yanzu shine mu tattare waje ɗaya gaba ɗayan mu, mu haɗa ƙarfi waje guda, mu shige su lokaci guda don a yi ta ta ƙare.
Ko da haka sai dodannin suka fara jeruwa sau sau a waje guda. Can ɓangaren su Jafar kuwa tuni sun fara murna, dan azantan su dodannin sun ji tsoro sun gudu. Dan haka sa'ad da suka ga dodannin na jeruwa a sau sau, sun ɗauka tafiya za su yi su bar garin. Ba zato ba tsammani kuma sai suka ga dodannin sun taso musu a sukwane gaba ɗayansu, ba a rage ko guda ba. Nan fa su Jafar suka tsure. Ita da Hasiyatul Lawras da rarrafe ta ruga cikin gidanta ta mai da ƙofa ta rufe. Jafar da Elisa kuwa sai suka ruga bayan gulin suka ɓoya. Sauran yaran nan kuwa masu jewo ragogi da masu watso mai da wuta ko gezo ba su yi ba, sai kawai suka tsaya suna jiran isowar abokan gaba. Ko da ganin yadda wannan yara suka yi, suka dake suka cire tsoro a zuciyarsu, sai Gulzum ya ji shi ma ya daina tsoron komai. Take ji ƙwarin gwiwa da ƙarfi ya shige shi. Kawai sai ya kama ta ƙatuwar bishiya ya shigo ta daga cikin ƙasa ya riƙe ta a matsayin makami. Ya zama yana da makami biyu kenan, wato da ƙaton kulki da kuma bishiya. Da isowar dakarun sai wuri ya ƙara hargitsewa da ihu da kururuwa. Dodanni na mutuwa, yara na mutuwa. Nan fa aljani Gulzum ya zama kamar itorita a tsakiyar dodannin nan. Ya dinga ragargaza su da kulfi da bishiya. Da inda ya kai duka sai dai kaga suna zubewa ƙasa matattu ko sumammu. Duk wannan ɗauki ba daɗi da ake yi, Jafar da Elisa na kan kafaɗar Gulzum sun makalkale makalkale shi, sun ƙi yarda su sako ƙasa. Sa'ad da Jafar ya ga yaran nan suna ta ƙoƙari duk da cewa ana kashe su, sai kunya ta kama shi, dubi Elisa ya ce, "Ya ku ya ke masoyiyata, a gaskiya za mu ji kunya idan har aka samu nasarar yaƙin nan ba mu taɓa komai ba. Zai fi kyau mu yi iyayen mu, ko da kuwa za mu hallaka." Ba tare da wata gaddama ba Elisa ta karɓi wannan uzuri nan take suka taka tsalle daga kan kafaɗar Gulzum suka kai wa yaran ɗauki. Wannan karin sai Jafar ya shiga cikin masu watso wuta, ita kuma Elisa ta shiga cikin masu watso ɗanyen mai. Ai fa sai wurin ya ƙara hautsiniya fiye da da, domin Jafar da Elisa sun fi waɗannan yara zafin nama. Shi kuwa Dodo a Bulungu yana cikin ragargazar yaran ne ya hango Jafar, Elisa da Gulzum, ya ga irin ɓarnar da suke ta wuce misali. Sai kururuwa ya zaburi doke sai ya fafi Gulzum saboda ganin cewa ya fi ɓarna. Wanda ya riske shi sai suka kaure da matsiyacin faɗa. Abulungu ya dinga kaiwa Gulzum sara da suka da wata lafseciyar adda mai girma da kaifi. Gulzum ya dinga karewa da kulkin ƙarfen da ke hannunsa, kuma yana mai da martanin duka da bishiyar da ke hannunsa. Duk da girma irin na aljani Gulzum, Dodo Abulungu ya fi shi faɗi da tsawo. Nan fa suka yi ta artabu har ya zama na kowannensu ya fara gane kuskurensa, domin Dodo Abulungu ya samu nasarar yankar Gulzum har sau uku da wannan lafceciyar adda. Shi ko Gulzum ya mamaka masa bishiyar nan a fuska, ya haɗa masa jini da majina. Fuskar Dodo Abulungu duk ta kumbura ba kyan gani. Cikin tsananin fushi Dodo Abulungu ya shammaci Gulzum idan ƙaramar sara a kafa. Take wajen ya rami, jini ya tsattuwa sama. Gulzum ya kwarara ihu saboda tsananin zafi da zube, ya durƙushe a ƙasa. Amma sai shi ma ya shammaci Abulungu ya danƙara masa bishiyar nan a kokon gwiwarsa. Take Abulungu ta karye bas, shi ma ya faɗi ƙasa yana mai kwarara uban ihu. Wajen jama'a Abulungu suka jiyo ihun sarkin, sai suka ruga inda yake, suka ɗauke shi suka juya da baya gaba ɗayansu, suka sake runtumawa da gudu suka bar birnin gaba ɗaya. Ɗayansu bai tsaya ba face matattun da ke kwance kululu a ƙasa. Nan take Gulzum ya faɗi ƙasa sumamme, sai da su Jafar suka watsa masa ruwa sannan ya farfaɗo. Daga nan 'ya'yan Asiyatul Lauras da ita kanta suka fara haƙa kabarurruka suna binne gawarwakin yaran da suka mutu suna kuka. Abin dai abin tausayi. Baba wanda zai ga sa'ad da yaran ke binne 'yan uwansu bai zub da hawaye ba. Wannan lokaci ne Asiyatul Lauras ta kawo magani aka sanya wa masu raunuka, hatta aljani Gulzum, amma duk da haka dai bai dawo cikin hayyacinsa ba sai bayan sa'a 3 cikin falon Asiyatul Lauras. Bayan farfaɗowar Gulzum ne Jafar da Elisa suka ruga gare shi, suka rungume shi suna kuka. Ko da ganin halin da saboda ganin halin da ya shiga. Gulzum ya dube su sa'ad da shi ma idanunsa suka ciko da ƙwalla ya ce, "Ya ku ‘'yan uwana, ku daina kuka saboda wannan hali da na shiga, domin ni namiji ne, kuma an san namiji shago kurmaya ne. Ko da na mutu a wannan yaƙi bai kamata ku damu ba, tunda ni ma na salwantar da rayuka da yawa. Yanzu babu abin da ya kamace mu face tunanin yadda za mu sake taɗa waɗannan mugayen dodanni, domin tabbas sai sun dawo mana." Ko da zama ka sai hankalin Jafar, Elisa da Asiyatul Lauras ya ɗugunzuma, aka rasa wanda zai ce kala. Sannan ne Jafar ya fara cewa tunda aka fara yaƙin nan bai ga Salusa ba. Nan take ya tambayi Elisa da Gulzum ko sun ga Salusa. Gulzum ya sunkuyi da kansa ƙasa cikin alamun karayar zuciya ce, "Ai Salusa ta mutu, kuma Dodo a Balungu ne ya mata wawan duka a ka. Take kanta ya dagwargwaje, duk da cewa kuwa na dutse ne, domin turo cewa ya yi filla-filla. Yanzu aka ga tunanin a inda muka gwabza yaƙi ne da Abulungu." Yayin da Gulzum ya zo nan a bayaninsa, sai jikin Jafar, Elisa ya ƙara yin sanyi, kuma suka sake tsorata aina da wannan bala'i da suke ciki. Sai da Gulzum ya kwana 7 yana jinyar jikinsa, sannan ya samu ƙwari har ma yake iya takawa da ƙafarsa. Tsawon waɗannan kwanaki ana ta ƙera sabbin ragogin ƙarfe da kuma wajajjawar watsa ɗanyen mai da wuta. Ice kuwa sai da aka tara wanda inda za a shekara ana ƙona ba zai cinye ba. Wannan karin dai sai Jafar ya ba da shawara a rarraba wuri-wuri, a yi kwanton ɓauna, ma'ana kada a tsaya a waje guda, saboda ya san cewa su masu Dodo a Bulungu Da sabon shirin su za su zo, kuma da sabuwar hikima. Su Jafar dai suka zama kullum a cikin shiri da jira, don sun san cewa lallai su Dodo Abulungu za su iya zuwa a koyaushe. Sai da aka kwana 14 ana jiran a ga ɓullowar su Dodo Abulungu, amma shiru, ko alamar su babu. Wasan kogon dutsen da su Dodo Abulungu ke cutuwa. Sai da Abulungu ya kwana 9 a kwance yana jinya fuskarsa da ƙafarsa. Sannan ya warke, har ma ya iya tashi ya taka sawayensa. Ko da Abulungu ya ga ya samu lafiya, sai ya zabura da nufin ya ɗau kayan yaƙinsa, ya koma birnin Hasiyatul Lauras ya yaƙe su shi kaɗai. Cikin sauri matarsa Dodanniya Kardisa ta riƙo hannunsa ta ce, "Haba mai gidana, ka yi sani cewa ba a ramuwa ranar gaba, a zuwa da shiri ya fi zuwa da wuri. Ina mai sanar da kai cewa tabbas waɗannan abokan gaba da za su zauna haka ba, sai sun yi mana mugun tanadi. Don haka ya zama wajibi mu ma mu yi musu tanadi da ba su taɓa zato ba, yadda muna riskar su za mu su gama da su a cikin ƙanƙanin lokaci." Abalungu ya kwafa ya ce, "Ai ni babu abin da ke mini takaici face ganin cewa da 'ya'yan ciki na muke wannan yaƙi." Kurdisa ta bushe da dariya ta ce, "Ai maganin mai kwaɗayi kenan, inda ka haƙura da ni kaɗai muna haihuwar dodanni irin mu, ai da haka bata faru ba. Yanzu gashi ka je ka yaƙi wa bil'adama, ta haifo 'ya'yan da ke neman zama sanadin ajalinka. In ba dan ina tsoron kada a cuci 'ya'yana a mayar da su marayu ba, ai da ba zan yadda a ci gaba da yaƙin nan ba. To kai kaɗai ne babban namiji a garin nan, kuma kai ne uban kowa, kai ne kuma mai basirar kare mu da kowane irin haɗari." Sa'ad da Kardisa ta zo nan a ta sai Abulungu ya ce, "Hakika kin yi gaskiya, kuma na samu darasi, don haka daga yau ba zan sake yarda na haike wa wata mace ba in ba ke ba." Nan take Abulungu ya tara gaba ɗaya mutanensa waɗanda suka kasance 'ya'yansa. Inda ya ƙarfi ya musu bayani cewa kowa ya fara shiri, nan da kwana 10 za a koma birnin Hasiyatul Lauras ɗin. Sai da jama'a sai aka ruɗe da cewa ana kururuwa da ruri ana murna. A sannan ne ya bayyana musu duk irin sabbin dabarun da za a yi da kuma irin makaman da za a tanada don a samu nasara a wannan yaƙi. Ba tare da ɓata lokaci ba, aka shiga aikin ƙera sabbin makamai. Sai da aka kwana 9 ana ta shirye-shirye, sannan komai ya kammalu. A daren kwana na 10 ne, Dodo Abulungu da jama'arsa suka kai sumame birnin Hasiyatul Lauras. Kuma duk da tsakar dare suka shiga don ma kada a ji motsin tsohuwarsu. Sai suka fara tafiya a dadduƙe da laɓe-laɓe domin a tunanin su Jafar na bacci a wannan lokaci. Abin da ba su sani ba shine tun daga ranar da aka yi wancan yaƙin aka daina bacci a birnin. Lokacin da su Abulungu suka shigo tsakiyar birnin suna doke-doke da laɓe-laɓe, kawai sai suka ji an fara watso musu raga, ɗanyen mai da wuta. Wannan karan har da manyan duwatsu aka jeyo musu. Yana ragargaza su. Kafin su ankara an yi musu muguwar ɓarna. Nan take Abulungu ya ba da umarnin a koma da baya da gudu. Ai kuwa nan da nan suka juya da baya. Ba su tsaya a ko'ina ba sai inda suka baro manya-manyan duwatsunsu masu kama da giwaye. Da zuwa suka haye dawakansu. Suka sake zaburo su a sukwane suka darfafo birnin Hasiyatul Lauras. Suna isowa yaƙi mummuna ya sake ɓarkewa. A wannan rana an ci kasuwar mutuwa domin dubbannan ɗaruruwan rayuka sun salwanta tsakanin jama'ar dodanni da jama'ar Hasiyatul Lauras. A lokacin ne Jafar da Elisa suka shiga mugun hali na tsakanin mutuwa da rayuwa, domin duk jikinsu raunuka ne, jini na zuba, jiri na ɗibar su suna faɗuwa. Amma a haka suka ci gaba da gumurzu. Aljani Gulzum kuwa da Dodo Abulungu dama yau sun fito ne da niyyar ko rai ko mutuwa, amma ba gudu ba ja da baya. Sai da ya zama dukkanin sun yi fata-fata da juna, kowannen su ya samu saɓawa kamanni. Tun suna iya yin yaƙin a tsaye sai koma yi a durƙushe. A ƙarshe ma suka zub da makamansu suka kama kokawa suna cizo da yakushin juna. Abulungu ya tafi kunnen Gulzum na hagu ya ciza da haƙoransa, sannan ya bincike shi da ƙarfin tsiya. Gulzum ya kururuwa ya tsalle sama ya faɗo ƙasa tun saboda tsananin zafin da ya ci. Ko da Abulungu ya ga ya samu wannan nasara, sai ya ƙara mirginowa ya kai wa hannun Gulzum wawura daga tsogatsa haƙoransa. Cikin zafin nama Gulzum ya goce, shi ma ya kai wa Abulungu cizo a maraina sa. Ai kuwa ya sa addamƙarsu, take Gulzum ya taune su suka farfashe. Gulzum ya goce, shi ma ya kai wa Abulungu cizo a marainansa. Ai kuwa ya sa amdanƙansu, take Gulzum ya taune su suka farfashe. Ihun da Abulungu ya yi sai da ƙasa ta kama girgiza, nan da nan idanunsa suka kafe, jikinsa ya sandare, komai nasa ya daina motsi. Ko da Gulzum ya ga ya samu nasarar kashe Abulungu, sai miƙe tsaye ya kwarara kururuwa cikin ƙarfin hali da ƙwarin zuciya, ya sungumi kulakensa biyu ya ci gaba da ragargazar dodannin nan. Sun wasu Jafar ko da suka ga an kashe Abulungu, sai ƙarfi ya zo musu, suka ci gaba da kashe dodannin. Su kuwa dodannin gaba ɗaya suka rasa kuzari. Dan da suka ga an kashe ubansu, da haka sai suka fara ƙoƙarin guduwa, amma dama hakan bata samu ba, dan kewaye su Jafar suka yi ta ragargazar su. Ana cikin haka ne aka ga dodanniya Kurdisa ta yi wani sabon ayarin dodanni. Bisa kan dawakai ba adadi sun kawo wasu abulan ɗauki. A subhana suka darfafo inda ake wannan yaƙi. Tun daga nesa Kurdisa ta hango gawar mijinta, ai nan take ta haukace ta dinga ihu tana ƙara dokin ta ƙaimi don ta riske su Gulzum. Ko da su Gulzum suka hango wannan gagarumin ayari, sai suka yadda dukkanin makamansu suka saduda, don sun san cewa tabbas ajalinsu ne ya zo. Sai dai rage saura bai fi zira'i 20 ba tsakaninsu da Kurdisa da su Jafar. Kawai sai aka ƙato macijiyar nan ta Sarki Azamul Galar ta bayyana a gaban Kurdisa. Cikin razani dawakan nasu suka rinka turjiya suna juyawa da ba a guje, amma sai macijiyar ta sako da kawunan ta rinka haɗiye su Kurdisa daga su har dawakansu. Ta yi ta tsince su ɗaya bayan ɗaya, sai da ta ƙarar da su gaba ɗaya, babu wanda ya tsira. Bayan ta gama lankwame su ne ta jiyo da kanta guda ta ƙarewa Sasiyatul Lauras kallo. Ko da ta ga Jafar ya nisa da Gulzum, sai ta haɗiye su sannan ta ɓace ɓat. Su Jafar dai sai gani suka yi an watsar da su a tsakiyar fadar Sarki Azamul Galar yana tsaye a kansu. Azamul Galar ya dubi su Jafar ya ƙyalƙyale da dariya sannan ya murtuke fuska ya ce, "Sannan ku da hanya." Jafar ya miƙe tsaye yana mai riƙe da ƙugunsa da hannu biyu. Ya dubi Azamul Galar cikin alamun raini ya ce, "Ya kai wannan sarki, menene yasa baka ceto rayuwar mu ba da wuri sai bayan da ka ga mun sha baƙar wahala kamar za mu mutu?" Sa'ad da Sarki Azamul Galar ya ji wannan tambaya, sai ya bushe da dariya ya ce, "Ai ba zan iya ceto ku ba sai bayan kun sha wahala ainan, domin haka ka'idar kundin tsatsuba tai. Idan kuwa na ce zan cece ku da wuri, ni ma hallaka zan yi, domin fadan nan ta gaba ɗaya ma ragurgujewa za ta yi, komai na cikin ta ya ƙone. Ni yanzu burina kawai ku yi sauri ku kammala karatun wannan littafi domin sirrin Shamara ya bayyana gare ni kafin ya gama haɗa abubuwa guda uku da zai ƙera guban Miftahul Zarbe, wasu da ita ne zai iya buɗe fadata inda nawa kundin tsatsuban ke ajiye ya ɗauko ya karanta. Ku yi sani cewa a halin yanzu Shamar ya tura su aljani Markawul Sabus nemo abubuwan nan uku, kuma har sun samo guda biyu, saura guda ɗaya, wanda shine rabin ruwan tekun duniyar. Tabbas idan ba ku gama karanta kundi ba kafin su samo rabin ruwan tekun, tawa ta ƙare. Don haka dole ne na ƙara sauran tafiya ku cikin kundin tsatsuba domin ku kammala karatun da wuri. Ku sani cewa tafiyar su Markawu Sabus ta samu matsala, domin a halin yanzu Markawu Sabus ya zama abocin addinin Musulunci. Don haka aljani Durmuzali ya sumar da shi sun gudu sun bar shi a can cikin wani jeji. Abin da Durmuzali bai sani ba shine wannan rabin ruwan tekun ba zai taɓa ɗebuwa ba sai sun yi da gaske, amma inda suna tare da Markawu Sabus zai iya taimaka musu su ɗebi ruwan a sauƙaƙe. Sa'ad da Sarki Azamul Galar ya zo nan a zancensa, sai su Jafar suka dube shi. Sai Jafar ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa mu yanzu mun shiga cikin kundin tsatsuban Shamaru don ga irin bala'in da ke ciki, kai kuma naka kundin mai ya kunsa?" Wadda jin wannan batu sai Sarki Azamul Galar ya ƙyalƙyale da dariya sannan ya ce, "Ni na kundin tsatsuban babu komai a cikinsa face labaran nan na da da na yanzu, na abubuwan al'ajami da na tausayi wanda suka faru a tsakanin bil'adaman tun daga kan mutanen farko kawo zuwa yanzu. Ku sani cewa a cikin wannan kundi na akwai hikayoyi guda 1000 a cikinsa, har kuma a cikin kowace hikaya akwai labarai 1000. Idan har kuna son ku ji kaɗan daga cikin waɗannan hikayoyi masu daɗaɗɗen labarai, ku nemi wani littafi mai suna Hikaya 1000. Yanzu littafin Hikaya 1000 na nan a cikin birnin Misira, a cikin gidan tarihinsu, a ƙarƙashin wata akwati wadda aka sa wani gunki mai suna Suruk. Wannan littafi ba zai taɓa ganuwa ba a wajen kowa ba sai nan da shekaru 40 masu zuwa. Don haka ba na tsammanin za ku kai wannan zamani, sai dai 'ya'yanku. Za ku iya bar musu wasiya don su je su duba littafin su karanta daɗaɗɗen kayan da ke cikinsa. Da wannan jawabi nake muku sallama, sai mun sake saduwa a karo na uku." Sarki Azum garin na gama wannan jawabi ne macijiyar nan ta sake haɗiye su Jafar, suka tsinci kansu a gaban kundin sasuwa, kuma shafi na 325 ne a buɗe. Take shafin ya karanto kansa sannan ya zuƙe su suka faɗa cikin kundi. Haka dai suka ci gaba da tafiya a cikin kundi, suna haɗuwa da masifu kala-kala a wurare daban-daban. Sai da suka shiga cikin shafi na 650 sannan aka sake watsa su tasu duniya ta cikin kundin tsatsuba. Wannan shine abin da ya faru ga su Jafar bayan sun baro birnin Asiyatu Yoras, inda suka yi mugun artabu da dodo a Balangu a cikin kundin tsatsuba, wanda yanzu kuma sun zo shafi na 650. Al'amarin bokanya Samaratu kuwa, wato mahaifiyar Markabu Sabis, lokacin da ta baro fadar Shamaru sai ta yi ta tafiya har ta iso duniyar ƙasa, sannan ta nufi garinsu. Sai ƙanƙanin lokaci ta sauka a tsakiyar farfajiyar gidanta. Ga masu sauraro, iya inda na littafin Miftahul Zarbin na biyu ya tsaya kenan. Sauran dai sun falle, amma iya rabin littafin shi wanda ya tafin ɗin Miftahul Zarbin shi ne ya rubuta haka a littafin nasa. To littafin da ya yi amfani da shi Ya mai da shi abin nan PDF a faffalle yake, ba shi da ragowar littafin, amma kuma ya yi summarizing ɗin littafin har zuwa ƙarshen sa, sai dai za ku ji shi a taƙaice. Bari na karanta muku summarizing ɗin nasa ku ji. Bokanya Samara ta isa gidanta, sannan kuma ta yi bincike akan ɗanta, wato Markawu Sabis. Ta ga duk abin da ya faru da shi tun daga lokacin da suka samu narkakken dutse zuwa duniyar ƙasa, wato inda suka samo duwatsun wuta, ma'ana duniyar Surudul Makan da 'yan uwansa, har ta ga lokacin da ya imani da Ubangijin Musulunci, har kuma sa'ilin da aljani Durmuzalu ya shammace shi ya sumar da shi da wannan shuɗin hayaƙi. Wannan al'amari ya jefa bokanya Samara ta cikin tsananin baƙin ciki, wanda ta cika da tsananin fushi, ta tafi neman Markawu Sabis don ta tilasta shi ya fita daga musulunci. In ba ku manta ba, a cikin littafin Matsatsabi na uku, Boka Shamari ya kama su Markawu Sabis har da Samaratu, inda ya tura su samu abubuwa ukun da za su ƙera kuban Miftahu Zarbil da shi. Amma ya riƙe Samaratu a wajen sa, ya ce sai dai idan sun kammala aikin sannan zai sake ta ya kawo ta gabansa. To Samaratu ta tafi neman Markabu Sabis don ta tilasta shi ya fita daga musulunci. To shi al'amarin Markabu Sabis kuwa, bayan ya farfaɗo kawai sai ya duba ya ga ba abokanan tafiyarsa. A nan ne ya yi tunanin tabbas yaudarar shi suka yi. Kurum sai ya tsaya yana tunani. Ya nufi birnin Tehran, wato birnin Sarki Lu'umanu, saboda yadda Lu'umanu ya kulle shi a kurkuku tsawon shekaru 50 in ban manta ba. Oke. Ya nufi birnin Tehran, wato birnin Sarki Lu'umanu, saboda yadda Lu'umanu ya kulle shi a kurkuku tsawon shekaru 50. Shi kuma Lu'umanu bayan ya baro fadar Baharzus, sai shi ma ya nufi birnin sa na Tehran. Da ya isa sai ya iske har sun naɗa sabon sarki. Nan take Lu'umanu ya bayyana, ko da suka gan shi sai dukkanin suka burge shi. Babu wanda ya fi tsorata face wanda aka naɗa a matsayin sabon sarki. A nan Lu'umanu ya tambaye shi akan wannan babban ganganci da ya. Sai sabon sarkin yake sanar da shi cewa an raban shi da birnin tsawon shekara 6 kenan. Abin ya baiwa Lu'umanu mamaki. Ya ce raina masa hankali yake son, inda sabon sarkin ya gabatar da shaidar shi, wato wani zaki wanda yake a cikin gidan sarauta. Shi kuma Lu'umanu tabbas ya san zakin, domin da hannunsa ya kamo shi tun yana ƙarami, kuma gashi zakin yanzu ya girma sosai. A nan Lu'umanu ya yarda, amma da yake azzalumi ne sai ya dubi sabon sarkin ya ce duk da haka hukuncin kisa ne a kansa tunda ya zauna akan karagarsa. Har ya ɗaga takobinsa zai sare kan sabon sarkin nan. Sai kawai ga Markawu Sabis ya duro. A sannan ya nuna Lu'umanu ɗan yatsan sai ce shine ya kulle shi a kurkuku a cikin akwatin ƙarfe shekaru masu tsawo, amma daga yanzu zalunci ya ƙare, kuma muddin yana so ya ƙyale shi da karɓa addinin musulunci. Lu'umanu ya ce bai san zance ba, shi da musulmai sai yaƙi. A nan ne sa kaure da faɗa su faɗa nan su faɗa can. A inda Markawu Sabis ya yi ta murmusa Lu'umanu ya shaƙe shi har Lu'umanu ya fara kakarar mutuwa. Kurin sai Markawu Sabis ya ji an sure shi an yi sama da shi. Kuma Lu'umanu ya tsaya yana shafa wuyansa. Kar ku manta, asalin Lu'umanu ne wannan, ma'ana asalin ruhinsa ne a gangar jikinsa. Shi kuma Markawu Sabis sai da aka yi can sama da shi sannan ya gan shi a cikin kesin ƙarfe, sannan ya ga mahaifiyarsa Samaratu cikin tsananin farin ciki. Markawu Sabis zai yi magana ta daka masa tsawa, sannan ta ce tana mai umartar shi da ya fita daga cikin musulunci. Markawu Sabis ya ce ba zai iya ba, dan addinin musulunci shine addinin gaskiya. Inda ya ce ya kamata ita ma Samaratu ta karɓi addinin. Samaratu nuna bata san zance ba, ta ce za ta kai shi gida ta yi ta gana mai azaba har sai ya bar musulunci. A nan kuma sai Markawu Sabis ya kira sunan Allah, yajin da yake ciki ya tarwatse. Nan fa Samaratu ta shiga ƙoƙarin kama shi, amma ina, kai da ta matsa ma sai wata wuta daga sama ta zo kanta ta lulluɓe ta. A nan fa Samaratu ta kama ci da wuta. Markawu Sabis ya kasa cetanta. Yana ji yana gani mahaifiyarsa Samaris ta ƙone ƙurmus. A nan fa Markawu Sabis ya tsaya yana ta kuka abin tausayi. Shi kuma boka uban bokaye, wato Shamaru shahararre, bayan ya fito daga halwar tsafinsa ta tsawon shekaru 6, sai ya nufi fadarsa ta Barazus, sannan iske an kashe gaba ɗayan hadimansa. Nan fa ya kwara ihu ya zauna ya fara binciken wanda ya masa wannan a ɗanyen aiki. Nan ne ya ga bokanya Samarat tun daga kuɓutarta har lokacin da ta kama Markawu Sabis zuwa lokacin da ta ƙone ƙurmus. Shamari ya shiga bincike akan Sidil misali, inda ya ga duk abin da ya faru, kuma ya ga ba lallai su samu nasara ba. A nan ya ƙara yin bincike akan su Ramna Kawu, shi ma bai hango nasara. Sai ya ƙara bincike akan su Jafar, kuma ya ga duk abin da ya faru. Nan take Shamari ya kwarara uban ihu, sannan ya yi girgiza ya zama irin shi guda miliyan 1000, sannan ya nufi fadar Saugatul Askar ta Sarki Azumul Jalal domin a yi ta ta ƙare. A nan Muftahu Zarbil na biyu ya zo ƙarshe. Alhamdulillah. Insha Allah za mu ci gaba da bibiyar marubucin, saboda Ba lallai idan ya rubuta na ukun ba, amma insha Allah za mu ci gaba da bibiyarsa. Mai jiya aka kwana. Har aka kai tsawon lokaci haka ba a ƙarasa shi ba. Kafin nan insha Allah za mu ɗora muku da sabon littafin mai gobe idan Allah ya kai mu. Mai suna Busa a Mutu, shi ma dai Abdulaziz Sani Madakin Gini ne ya rubuta shi. Kada ku manta ku ci gaba da yi mana like da sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Ni ne naku Hassan Alhassan Abubakar Ɗan Dala, nake muku bisalam.